A cikin shirin Wata Sabuwa na wannan rana, muna tafe da mafita ga matsalolin Kannywood a shekarar 2023 da jerin 'yan Kannywood da suka mutu a shekarar. Sai kuma babban ƙalubalen da wasu 'yan Kannywood suka fuskanta a shekarar dai da muke ban kwana da ita.
Wata Sabuwa.
A shekarar 2022 mai karewa da kuma shekarun baya, masana'antar Kannywood ta daɗe tana tsalle tana dira a wuri guda fagen ci gaba, wanda hakan ya sa aka bar ta a baya wajen shirya kasuwanci da samar da ingantattun fina-finai da suka amsa sunansu a idon duniya. Shugaban ƙungiyar masu shirya fina-finai ta MOPPAN, Dr. Ahmad Sarari ne ya bayyana hakan a wata hira ta musamman da ya yi da Wata Sabuwa kan yadda za a samu ci gaba mai ma'ana a masana'antar da a yanzu ta doshi shekara 40 da kafuwa.
Wanda suka samar da wannan masana'anta, Allah ya saka musu alkhairi, amma sha'awa ce ta sa aka samar, ba tunanin kasuwanci ba ne ya sa aka samar. Saboda in kasuwanci ne a duk duniya, kafin ka so kaya sai ka san a ina ake sowa, ina za ka siyarwa, za a siya, kuma a nawa ake siyarwa.
Haka ne.
Ga mai siya, ko ba haka ba ne? Sai ka san da haka za ka so kaya. To amma mu fim sai an koya mana yadda ake yi, amma sai ka gama za ka nemi ina za a siyar. Wanda yake ba a taɓa wani taro ba, na ƙalubalanci kowa, wani babban taro a haɗa ko wani training a ce an yi shi ne a koya kasuwancin fim. Ita wannan sana'a ta fim sunanta showbiz. Showbiz ma'ana kasuwancin abubuwan nishaɗi, nishaɗantarwa.
Na'am.
Shi harkar da ake yi ta showbiz, da hoto ne, da waƙa ce, da fim ne, faɗakarwa ce, wa'azi ne. To ya ake kasuwantar ka samar da kuɗin wannan abun? Shine showbiz. Sai muka ɗauki ɓangare ɗaya, muka ɗauki show ɗin, muka bar biz ɗin ba tare da mun wannan ba. To ya kamata a koya mutane ilimin kasuwancin fim, wanda muke so insha Allahu mu kafa daga farkon wannan sabuwar shekara a fara koya mutane. Kuma kafin a san ilimin kasuwancin fim, sai an dawo ma a ɗauke fim. Akwai abin da ake kira basic financial literacy. Literacy shine basic abubuwa da suke mahimmanci, tushe na harkar sarrafa kuɗi, harkar kasuwanci. Yanzu misali, duk wanda kai aiki da shi, mutane ba sa biyan tax, mutane ba a biyan su kuɗaɗe a account ɗin kamfani, sai dai a personal account ɗin sun maka aiki. Ka gane? Mutane ba su da inflow a kamfani account ɗin su. Ya za idan wata dama ta zo an ce banki su ba da rance, ta ya za su gane wa za su bawa? Ta ya za su gane kuɗin da suke shigowa? Mafi yawan in kai musu aiki, za ga cewa a personal account ake ba ka zuba kuɗi. Yaushe za ka je matsayin da za ka je ka ce banki karanci kuɗi ka je ka aiki? Har kafin yanzu in dai fim ɗin gaske za ka yi a Najeriya, wallahi duk fim da yake ƙasa da miliyan 50 sai ka sha wahala ta ina zai shiga. Can inda ake hangowa, akwai Netflix sun shigo, akwai Hulu, akwai wannan suke da suna, wannan Prime Pictures sun shigo, duk gasu nan. Ta ina za ka shiga wajensu? Amazon Prime, ta ina za ka shiga wajensu? Sai fim da isa fim ya kai fim za a je a ɗauka. Wannan yasa har yanzu saboda babu kasuwancin ya koma can. Sannan akwai ƙananan kasuwanci da ake na cin abinci, misali harkar YouTube, wanda yake kai mafi sama da kashi 90 wai ba arziki ake nema ba, ana ɗan samun dai abu. Ba za ka samu dala 1 ba sai sun samu dala 1000. Ba za ka amma idan ma channel ɗinka ma ya zama wannan, sai ka samu viewing 4,000, ka samu subscribers 1,000. To duk an juya an koma na ana samun kuɗi a nan wajen, amma ba za ka je ka ringa fim sukutu babba ka kashe miliyoyi ba na gaske ka ce za ka je ka sa a YouTube. Amma ta buɗe wata hanya da ƙananan produsoci suke samun abinci, har da wasu manyan ma suna gungura suna samun abinci. To dole sai an sami ilimin kasuwancin fim.
Masana'antar Kannywood na daga cikin harkokin da ke samarwa matasa a arewacin Najeriya aikin yi tare da sama musu kuɗin shiga.
Wata Sabuwa.
A A cikin watan Yuli ne Allah ya yi wa daraktan Izzar So Nura Mustapha, wanda aka fi sani da Mustapha Waye, rasuwa. Matashin marubuci kuma mai bayar da umarni, an wayi gari da shi lafiya, amma cikin ikon Allah bai rayu ya kai hantsi ba, inda rai ya halinsa bayan 'yar gajeriyar rashin lafiyar ciwon ciki a cewar wata majiya. An kuma yi jana'izarsa a unguwar Goron Dutse da ke garin Kano. Umar Yahaya Malumfashi, wanda aka fi sani da Bankaura, na ɗaya daga cikin jaruman Kannywood da aka daɗe ana damawa da su kafin Allah ya karɓe shi a wannan shekara mai ƙarewa ta 2022. Tsohon ɗan wasan ya rasu ne a wani asibiti a unguwar Hausawa kusa da masallacin Murtala a jihar Kano bayan ya sha fama da rashin lafiya a ranar 27 ga watan Satumba. Wani kuma jarumin da ya rasu a wannan shekara mai ƙarewa shine Sa'adu Gano, wanda aka fi sani da Ɓawo. Sa'adu na daga cikin jaruman barkwanci da ke fitowa a fina-finai da yawa tare da Rabilu Musa Ɗan Ibro, ya kuma yi suna a fina-finan Camama. Bawa ya rasu ne a garin Gano a ranar Laraba 23 ga watan Nuwamba bayan ya sha fama da rashin lafiya. A cikin mata kuwa waɗanda suka rasu a shekarar 2022 mai ban kwana akwai Zubaida. Marigayiya ta rasu ne a Bauchi mahaifarta bayan ta sha fama da rashin lafiya a Kano, a yayin da jiya ta yi tsanani ta koma gida. Sai kuma rai halinsa ranar 20 ga watan Oktoba. Ƙarin wacce ta rasu a cikin mata ita ce Hajiya Zayya Ɗantata. Marigayyar furodusa ce a lokacin Kannywood na ganiyarta. Ta ɗauki nauyin shirya fina-finai da aljihunta, cikinsu akwai Gwida Yara na ɗaya da na biyu, da kuma Harbi Ɗan Jaki wanda ta yi sa a ƙarƙashin kamfaninta Ɗantata Motion Pictures. Ta kuma rasu ne a watan Disamba na shekarar 2022 mai ƙarewa ranar 18 ga watan.
Wata sabuwa.
Yayin da muke bankwana da shekarar 2022, wata sabuwa ta tattauna da wasu jaruman Kannywood dangane da yadda suka ji shekarar mai ƙarewa. A inda muka tambaye su babban ƙalubalen da suka fuskanta a shekarar.
Sunana Shehu Hassan Kano. Ni dai a wannan shekara mai karewa na yi karo da ƙalubale musamman na tsadar kayayyakin abinci. Wannan shi ya fi damuna saboda al'amari ne na shafi ƙasa baki ɗaya.
Sunana Dauda Ɗan Asabe Adakawa. Hakika na samu ƙalubale. Babban ƙalubalen da na samu shine na yajin aikin ma'aikatan jami'o'i, wanda wannan abu ya zama babban ƙalubale gare mu, musamman mu iyayen yara, yadda ya kasancewa cewa wajen wata 7 ko 8 ba a karatu a jami'o'inmu. Wannan ya haifar mana da barazana ta tarbiyyar yaranmu da zamantakewarmu da su a cikin unguwa da a cikin gidajenmu ba. Wannan ya sa dukkan abin da muka yi tanadi domin tura 'ya'yayenmu makaranta ya zama cewa mun ɓarnatar da shi.
Sunana Aminu Muhammad. Babban ƙalubalen da na fuskanta a wannan shekara mai ƙarewa, shekara ta 2022, bai wuce hauhawar farashi na kayayyakin masarufi ba, musamman kayan abinci. Wanda wannan tsadar kayayyaki ta sa duk wani abu da mutum ya shirya zai yi, harkar ta wargaje ba ta yiwu ba. Wanda yake son ya aurar da 'ya'yansa ba dama, wanda yake so ya wata sabga ta kuɗi ba dama, wanda yake so ya sa ɗansa a makaranta domin ya biya masa kuɗin admission ko school fees, duk abubuwa sun bi sun wargaje.
Sunana Ɗan Azumi Babacce ɗaya ɗan gurasa, wanda yanzu ake kirana da Kamaye Awon Igiya. Babban ƙalubalen da na samu a wannan shekara bai wuce na ƙazafi da sharri da aka ringa yi mini ba. Farko aka sa ba ni da lafiya, aka ɗauko jikin wani ƙwarangwal aka ɗora kaina, har ake cewa gwamnati ta ce za ta ba ni gudunmawar miliyan 5. Bayan a baya an yi wannan duk a wannan shekarar sau biyu kenan. Sai kuma na ukun wanda aka rubuta cewa gashi na mutu, wanda na ringa karɓar saƙonni daga guri-guri da dama na masoya, wanda waɗansu ma har suna koke-koke. To wannan shine ƙalubale wanda na samu.
Sunana Zara'u Sale Fantami, wacce kuka fi sani da Adama Kamai a cikin shirin Daɗin Kowa. To ƙalubalen da nake fuskanta a wannan shekarar shine Bai wuce Hajiya yaushe za ki koma gidan Kamaye ko gidan na Ta'ala ba.
A sunana Aliyu Sambo, kuma ina zaune a jihar Kano, Najeriya. A babban ƙalubale da yake na ƙarshen wannan shekara da na gamu da shi kala-kala shine wajen insincerity na mutane. Za ga mutum ya zo wataƙila yana da gaskiya ya faɗa maka matsalolinsa, domin harkar rayuwa ta koma an samu canje-canjen rayuwa wajen yadda poverty ya yi yawa a cikin al'umma. Za ka ga mutum ya zo wani yana da gaskiya zai faɗi abu na, amma wani sai kuma ya zo ya yi ƙarya don kawai ya samu abin duniya.